Shart bane الأولى والثانية.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ne ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara 2020 da ainihin wato huɗu, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalina wa Aqibati Zalika. A yan uwa, kamar yadda aka sani, matsaloli sun faru wanda dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 6 8 na safe zuwa ƙarfe 6 sai yau aka ɗauke ta. To wannan ya sa yau ba mu fara karatu da wuri ba lokacin da ya kamata a ce mun fara karatu. So insha Allah yanzu zan yi wasu bayanai ne, in ya so daga gobe Laraba duk inda muke karatu sai mu ɗora daga nan, sai mu ci gaba da izinin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Abin da nake so in ce a yanzu, abin da ya riga ya faru bayan kowa ya sani, ina ganin kusan sati ɗaya kenan duk inda ake karatuttuka, karatuttukan sun tsaya. Abin da ya haifu wanda ya biyo bayan zanga-zangar da mutane suka yi, wanda kuma sai da malamai suka yi ta jan kunne da kashedi da ahir da gargaɗi cewa kada su yi, idan suka yi ga abin da zai iya biyo baya ya faru. To amma ta bakin Annabi Nuhu ne da yake cewa mutanensa: "Wala yanfa'ukum nushi, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, idan na yi nufin in muku nasiha, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan shi Allah subhanahu wata'ala yana nufin sai kun bata." Shine abin da Bahaushe ke cewa idan da rabon a sha duka, to bari ba ta maganin ainihin wato komai. Na farko, akwai wanda zaka ji suna cewa wai daga cikin amfanin da zanga-zangan nan ta yi, wai ko ba komai wai an firgita azzalimai. To ban san yadda za a yi azzalimi ya firgita azzalimi ba. Ka fito da sunan wani ya zalunce ka, za ka karɓi haƙƙinka, sai kuma ka samu wani kai ma ka zalunce shi. Dama sunnar Allah a doron ƙasa, lokacin da duk ka zama azzalimi, to sai Allah ya ɗauko wani azzalimi wanda ya fi ka sai ya ɗora a kanka don ƙasar ta tafi daidai. Shi yasa muka ba mutane ƙa'ida, muka ce duk lokacin da mutane suka ga shugabanninsu azzalimai ne, to su tabbatar su ma azzaliman ne. Muka ce Allah ne ya faɗi wannan a cikin Suratul An'am aya ta 129, ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan." Haka muke ɗaukan azzalimai mu ɗora wa sashi, bima kanu yaksibuna, saboda abin da su suka yi na aiki. Da a ce sanda kuka fito neman haƙƙin ku, ku kuna mazlumina, zaluntar aku akai, ku ba za ku zalunci kowa ba, to sai Allah ya kawo muku ɗauki. Amma lokacin da kai ka zama azzalimi kuma ka ce kana neman haƙƙinka daga wanda ya zalunce ka, to sai Allah ya cire taimakon shi, sai ya ƙyale ka, wanda ya fi wani ƙarfi sai ya murƙushe wani. To shi yasa bayani zai zo wato na cewa wa'inda har daga wasu daga cikin malamai zaka ji suna cewa ai ba komai ko ba komai yanzu wai matasan nan wai sun firgita ƙasa. Wanda bayani zai zo, duk wani malami da ya faɗi ko da rabin kalma ne wannan ɓannar ta faru, billahi lazi yana daga cikin waɗanda sai sun ɗauki alhakin abin da ya faru ɗin nan na ɓanna gobe alkiyama. Don wallahi fatawarsu ta taimaka ma wannan ɓannar da ta faru. Masu zanga-zangan nan yanzu, barin baku misali ku gani. Yanzu wani yaro kwanan nan a cikin jihar nan tamu ta Kaduna ya je wani guri, wani abu ne ake zarginsa, amma ina so ku fahimci yadda ake ciki yanzu. Ku kalla ku gani.
Kai mutumin ina ne kai?
Kai mutumin ina ne?
Gauraki dai.
Gauraki, kai dan wurin waya Gauraki?
Mutane, kun ga dai wani izina gashi a karamar hukumar Zaria.
Zaria, yankin Kufena.
ce gundumar Kufena kenan. A ƙarƙashin mai anguwa, wai mai anguwan wannan Dauraki, mai anguwa Haruna.
Haruna.
Wallahi yaro ga yana cikin gangu, aka zo aka tona rami aka rufe shi. Yanzu aka magana mun taso ma muka zo ake jama'a sun taru, maza da mata. Wallahi malam, abu gunun ban tashin hankali, abin al'ajabi ga yan uwa, kuma yan uwa ne suka mishi wannan aikin. Gashi nan.
Malam, waye da waye, ka san sunan su?
Akwai waya ya da.
Ya kake da su, yayyinka ne ko kanninka ne?
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suka yi mashi wannan aikin, dan uba su.
Ya'ya maza ko?
Mutane, kun ga dai karken.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗauka baban sai ce su ya kuɗi in wani na ɗauka, tunda an bincika ma ba na ɗauka ba, za mu biya kuɗin wayan ga baki ɗaya. Ni yanzu da na dawo suka mun haɗu da su shine suka
Yanzu kun ga nan, wannan za ku hango cewa a nan kansa kawai ake hangowa. A cikin ƙasa aka je aka binne shi, aka saka shi, saura kan shi. Waya ce ake zargi ya ɗauka, kuma mahaifinsu ya sa baki, ‘yan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, cewa wayan nan in ma shi ya ɗauka ana zargi, a yi haƙuri a bari zai biya. Amma suka ƙi haƙura, suka je suka buɗe rami suka saka shi cikin ƙasa, suka bar sai iyakansa kawai. Duk jama'ar gari sun zo sun taru a kan shi, ana kallon shi, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, akan abin da ba su da tabbas cewa shi yayi. Eh, to al'ummar da ta waye gari irin haka, dala in kai mutumin kirki ne, ko zaluntar ka aka zo gaban babanka ya ce wani ya haƙuri ka ban maganan nan, dala ta bayu maganan ko bata bayu ba? To amma kun ga babansu ya ce su bar maganan nan, suka ce a'a, suka zo suka yi ma ɗan uwansu haka, wanda jama'ar gari suka taru, wanda ma ba su da alaƙa da shi ta jini, tausayinsa suke akan dan me aka mai haka. Masu zanga-zangan nan sun kasu gida uku. Na farko, akwai waɗanda suka fito manufarsu shine kawai suna so su nuna zaluncin da aka yi musu a duniya ta hanyar su yi rubuce-rubuce su cika titina. Na biyu, akwai waɗanda suka fito zanga-zanga da niyyar kawai manufarsu sun fito ne da niyyar cewa dole sai shugaban ƙasa ya sauka, an kifar da gwamnati. Wannan shine dalilin da ya sa su fitowa zanga-zanga. Sannan na uku, a ƙarƙashin wannan, waɗanda suka fito zanga-zanga da niyyar kifar da gwamnati, abin da zai baku mamaki, hatta ƙasashen Larabawa da aka yi zanga-zangar da ta kai zuwa ga haihuwar matsala, ai na san cewa ba abu ba ne ɓoyayye a wajen ku. Kun ga yadda aka shigo aka fara ɗaga tutocin wasu ainihin wato ƙasashe a nan, wanda wannan abun ko a yaƙi in ka ga wata ƙasa ta zo ta kafa tutarta a wani waje, to alama ne ba ta iya kafa tutarta a gurin sai ta ci ƙasar da yaƙi sannan take iya kafa tutarta. Na yi mamaki da zaka ji wasu suna cewa wai ai ga yan Ansaru nan sun kafa tuta a ina? A daji. Ga yan IPOB nan. To da Ansaru suka kafa tuta a daji, in daidai ne, kai me yasa kai ma baka kafa taka tutar ba a unguwarku, kace nan ne ƙasar ku? Kuma sai gwamnati ta yadda cewa kafawar da yan Ansaru suka yi a daji daidai ne. Da yan IPOB suka kafa tuta suka ce Biyafara, sai Najeriya ta sallama musu ta ce wannan abin daidai ne? Ko duk wanda ya daga tuta da sunan cewa wata ƙasa, yanzu akwai hukuncin da gwamnati ta tanada cewa wannan abin karya doka ne? Sannan abu na biyu, abin da zai baku mamaki, ku duba ku gani, an ga wasu na daga abin nan suna wa Bello Turji hailing. Na san kun gani a jihar fada take fama da matsalar tsaron da ake ƙoƙarin a magancewa, amma sun zo suna cewa sai Turji. Kuma wayannan mutanen su ne suke so a magance matsalar tsaro a ƙasar. Da aka zo aka gama wannan, sai ga wani ya fito ya ce shine wakilin Bello Turji, wanda suka fito suka yi masa barka da suka ɗaga mai hannu a wajen zanga-zanga, ya ce mutane su turo account zai saka musu kuɗi. Abin mamaki malam, in ka tafi comment section a ɓangaren Facebook da TikTok, ka ga adadin mutanen da suka ajiye account ɗinsu. Kuma na rantse maka da Allah, ba wai fake account ba, akwai wanda ya gwada mana sai da ya bi account ɗaiɗai har wajen guda 10 don ya tabbatar wa'annan account ɗin da mutane suka sa na gaske ne ko a'a Yadda wancan shi ba'a yake, su ma da gaske suke yi. Wallahi sai da ya gwada account ɗaiɗai wajen account guda 10 don ya tabbatar wallahi duk account ɗin da aka tura na gaske ne, sannan ya tabbatar man da cewa haka aka yi. To wai wa'annan mutanen wanda suka yarda cewa su saka account Bello Turji ya turo musu kuɗi, su ne za su zo suna zagin malamai cewa wai an ba malamai wa an ba malamai kuɗi. To wa'annan kaso na farko su ne wa'anda suka fito da waccan niyyar, za su cika titi, za su yi rubutu, za su bayyana wa duniya cewa an zalunce su. Kaso na biyu waɗanda suka fito don sai an kifar da gwamnati, saboda ba za ka yi musu hukunci ɗaya ba. Kaso na uku waɗanda suka fito dama ɓarayi ne, jiran suke yi dama waɗannan damar ta samu su shiga su farfasa shagunan mutane, su farfasa inda za su farfasa, su yi ɓannar da za su yi. Wa'annan kaso na farko da suka ce za su fito ne don su nuna wa mutane zaluncin da aka yi musu a duniya da halin da suke ciki, idan suna da manufa mai kyau, dan Allah kafin abin nan da ya faru, da kaso na biyun nan da na ukun nan, ba sai da muka faɗa musu muka ce wannan ɓannar da ta faru za ta faru ba, ko ba mu faɗa musu ba? Sai da muka faɗa musu muka ce za ta faru wannan ɓannar. Muka ce muku rigar da tafi kowace ƙima riga a duniya ita ce rigar Annabi Muhammad. Amma a ƙasar nan Annabi za a zaga, wasu su fito da sunan sun zo kare manzon Allah, amma daga ƙarshe sai sun shiga rigar manzon Allah sun cuci mutane, sun je sun fasa inda bai kamata su fasa ba, sun ɗibi duke wanda bai kamata su yi ba. To in ana iya shiga rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko dan kada a batawa Annabi suna aka ce abu ya faru yana da alaka da Annabi, to a wannan munasabar duk abin da yake da alaka da ɓanna bai kamata a ce musulmi sun yi shi ba. Amma tsakaninku da Allah, nan ƙasar ana shiga rigar Annabi a ɓanna ko ba a yi? Ana shiga. To rigar Annabi in ana shigar ta a yi ɓanna, yaushe wani zai zo ya ce mana zai zanga-zanga da niyya mai kyau, wanda duk niyyar ka yadda take da kyau bata kai kimar a ce an fito da niyyar an taɓa mutuncin Annabi za a kare shi ba? Amma rigar Annabin ma sai an shiga an yi me, sai an samu wasu maɓannata sun shiga an yi ɓanna. Yaushe za mu yadda cewa akwai wata riga da za a shiga wacce bata kai ta manzon Allah ba, a ce ba za a yi ɓanna a cikinta ba? Sannan abu na gaba, wannan abu ku duba ku gani, ana cewa babu abin yi, ba aikin yi, matasa suna zaune. Profesa Isa Ali Pantami ya amfani da damarsa yana minista, aka zo aka kafa NCC a Kano. Ma'aikata ce wanda duk wanda ke arewa yana da alhaki a kanta, tunda ana maganan za ta ɗauki matasa aiki daga mutum 10,000 wani abu zuwa 20,000, wanda za a koyar da su sana'a a zamanance. Amma me ya faru daga ƙarshe? An zo an saka kwamfutoci guda sama da wajen 40,000 a gurin nan. Tsakaninku da Allah, idan matsalar abinci ce, kwamfuta abinci ce? Amma da aka tashi aka je gurin nan, ba wai kwamfutocin da ke ciki ba, har wundunan da ke gurin gaba ɗaya sai da aka balle aka kwashe kayan. Wannan za ka zo ka kawo ka ce wai saboda matsalar abinci ne suka je suka fasa wannan gurin. Sannan a cikin zanga-zangan nan da aka yi fa, akwai inda har masallaci ɗakin Allah fa sai da aka je aka kwashewa, aka kwashe kayan masallacin, aka cire AC, aka kwashe kafet, aka amma saboda ƙin Allah da wasu mutane, akwai wanda naga har yanzu ganin suke wa'annan wa'anda suke wannan ba su komai ba, ai duk laifin shugabanni ne. Allah ce mana ya fa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Me abinda shugabanni suka yi na banna, ko ƙwayar atom ne a zarra, in an je lahira za su gan shi. Abinda mabiya suka yi za su gan shi. Yanzu namijin da ya ajiye mace, wake da haƙƙin ya ɗauki responsibility ta ciyar da ita? Ba shi ba? To sai aka yi rashin sa'a, nauyin da ya kamata ya ɗauka don ya ciyar da ita sai bai yi ba. Da bai yi ba, sai ta je ta yi alaƙa da wasu ta yi zina. Don girman Allah, wannan yana iya zama dalilin da zai sa saboda rashin sauke haƙƙin mijin ita kuma ta sha a gaban Allah, ba abin da zai faru? Zai zama dalili? Kaga ba zai zama dalili ba. To ba yadda za a yi aikin da shugabanni suka yi na kurakure ya zama shine mubarrar na cewa su kuma aikin da mabiya suka yi na ɓanna ya zama daidai. Akwai wani maƙiyin Allah ma da na gani yana cewa wai wannan kayan masallacin, ga ma'aikatan gurin suna bayanin yadda aka yi, amma yana cewa wai ƙarya ne, wai aiki ake a gurin, wai ba kayan masallacin aka kwashe ba.
Wannan duka yana daga cikin ababen da suka faru sakamakon wannan zanga-zangar. Shugaba mafi zalunci wanda Ƙur'ani ya ba da labari a kansa shine Fir'auna. Na rantse muku da Allah, mutanen nan da muke cewa su yi haƙuri, suka ce ba za su yi haƙuri ba. Inda Annabi zai dawo duniya ya ce su yi haƙuri, wallahi haka za su kalli idan Annabi su ce ba za su haƙura ba. Yanzu Annabi Musa, Allah ya ba da labari a cikin Suratul Araf, yake cewa qala Musa wa qala al mala'u min qaumi Musa, manyan gari sun faɗawa daga cikin mutanen, wa qala al mala'u min qaumi Fir'auna, manyan gari masu ba da shawara a cikin gwamnatin Fir'auna sun ce wa Fir'auna: atadhuru Musa wa qaumahu, yanzu zaka ƙyale Annabi Musa da mutanensa, li yufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak, dan su yi banna a bayan ƙasa, su ƙyale ka da kai da abin da ake yi na bauta? Fir'auna qala, sai ce: sanuqattilu abna'ahum. Wallahi to tunda haka ne, sanuqattilu, ba wai kisa ba, a'a, mugun kisa, sai na sa an kashe 'ya'yansu. Sannan wa nastahyi nisa'ahum, sai mun sa an rayar da 'ya'yansu mata, ta yadda 'yarka ta taso a bakka ta girma, a ɗauke ta a ji wani guri a ajiye ta, ana fasikanci da ita kana kallo, ba abin da za ka yi. Shine wa nastahyi nisa'ahum. Ya ce wa inna fawqahum qahiruna, wala sai mun nuna musu mu muke sama, mu muke da mulki. Dala wannan ba magana ba ce ta isasshe wanda yake nuna cewa shi ya kai makura gurin zalunci? A ce maka kawai Annabi Musa ya ce kaza, ka ce to tunda haka ne, sanuqattilu abna'ahum, sai mun kashe 'ya'yansa. Da aka zo aka faɗa da wannan waƙi'ar da take faruwa, mai Annabi Musa ya ce? Allah sai ya ce wa qala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru, ce musu ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. A lokacin da Fir'auna ke wannan zaluncin, mai Annabi Musa ya ce musu? Cewa ya su fito na fito da shi. Dan Allah ka kwatanta zaluncin da ake yi da zaluncin da Fir'auna yake yi. Sanuqattilu abna'ahum, ya ce za mu kakkashe 'ya'yansu maza, ta yadda kai uba a haifan maka ɗa baka isa ka ɓoye shi a gida ba, kai za ka ɗauko ɗan ka kawo, kana ji kana kallo a gabanka a kashe ɗan. Sannan ‘yarka a je a ajiye ta wani guri, in mace ce a batta ta girma, ai duk yadda za a yi da ita baka da ikon kai magana. Amma da aka zo Annabi Musa da ya tashi magana, ce musu ya qala Musa li qaumihi ista'inu billahi, ce musu ku nemi taimakon Allah, sannan wasbiru, kuma ku yi haƙuri. A wanda Annabi Musa, wayannan marasa kunya marasa mutuncin, na rantse muku da Allah, da Annabi Musa ne ya ce su yi haƙuri, sai sun ce shi ma kuɗi aka ba shi. Tunda ai mu abin da ya sa muka lallashi mutane muka ce a yi haƙuri, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya ce a ce wa mutane su yi me. To maganan cewa in an samu matsala irin wannan cewa a yi haƙuri, ba wai manzon Allah ba ne kaɗai ya fara ta, a'a, Annabi Musa ya fara yin ta a cikin Alƙur'ani. Gata yana cewa mutanensa a lokacin da suke kuka ana kashe su ana yin kaza, ya ce musu ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, sannan ku yi haƙuri. Sai ya ce musu innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama, amma wal aqibatu lil muttaqina, sannan duk yadda za a je a dawo, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ga masu tsoron Allah ne. Sai suka ce masa udhina min qabli an ta'tiyana. Wannan fa haƙurin da kake cewa mai tun kafin ka zo, Ibnu Kasir ya ce tun kafin ka haife ka ake azabtar da mu. Wa min ba'di ma jitana, bayan ka zo kana manzo Allah ya an ci gaba da azabtar da mu. Me ya ƙara ce musu? Ce musu ya ƙala asa rabbukum, ku yi haƙuri, Ubangiji ya kusa zai hallaka maƙiyanku, sannan wa yastakhlifakum fil ardi, ko kuma zai ɗauki shugabancin zai ba ku, fayanzura kaifa ta'amalu, zai ga ku kuma ya za ku yi. Duk wanda suke wannan maganan, wasu a baya ba sun yi kuka ba akan zaluncin, cewa ana zaluntar ku, ba an ɗauki shugabancin an ba su ba dan a gaya za su yi. Da aka ba su aka gaya za su yi, su sun sauya daga abin da suka ce wasu sun yi na ɓanna ko ƙarawa suka yi. To wallahi in baka yi taka tsantsan ba, haka Allah zai jarrabe ka. Sanda duk ka zo ka ce wani bai iya ba, kai ka iya, in baka nemi taimakon Allah ba, in aka baka sai a ga cewa ai gara mashin da kai. Shi yasa ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. To sai muka ce musu bisa ga karantawar annabawa, in ana fuskantar matsala irin wannan a lokacin da abu baka iya tunkuɗe shi, to yana daga cikin matakai na magance abin shine haƙuri.
Akan wannan ne fa wanda duk ya tashi yayi zagi, yayi rashin mutunci, yayi duk abin da yayi, to su sani mu ba za mu canja matsayin mu ba daga matsayin da littafin Allah da sunnan manzon Allah suka ajiye mu. Kuma duk wanda irin wannan waƙi'a ta taso ya ce shi ɗalibin mu ne, muka ce mai ga abin da za a yi, ce haka, a'a, sai dai a ja layi kawai. Yawwa, kowa ya harkar gabansa, dan bai yiwa ka ce kai ɗalibi na ne, in ce maka ga abin da za kuma ka ce ba za ka yi ba, sai abin da ka ga dama. Sannan waɗanda suka fito da sunan malanta suna cewa an firgita azzalumai, wai duk yaran da aka yi, wai gwamnati bata ji ba sai da matasan nan suka taso. Dan Allah, wannan abin da aka in abin kirki ne, me yasa lokacin da aka yi, ai suna yadda idan an zo sallah su jagoranci mutane ko ya gansu su ne a gaba ko? Me yasa da aka zo yin abin ba a gansu a gaba ba? Dan Allah, in sun yadda abin kirki ne, me yasa da aka zo yin abin ba a ga 'ya'yansu da matansu a gaba ba? Kaso 95 fa cikin nau'in da suka yi ta zigan nan, sawa'un wa'inda suke cikin ƙasa da wa'inda suke ina waje, wala duk ba su fito ba. Ko kun 95 nasu, wasu ma ba sa cikin ƙasar nan, amma suke ziga abin nan cewa a zo a tadawa, a zo a tada ƙura. Yanzu da wannan abin ya faru, ku je ku bincika ku gani harkar abinci. Tsakaninku da Allah, farashin abinci ƙasa ya ko tashi yayi? Tashi yayi. Eh, yanzu wani ɗan kasuwa yana magana a Kano cewa Alhaji Hamisu, na san shi, shine shugaban kasuwar 'yan singa. Na gan shi a gaban gwamnan Kano yana magana, mutumin kirki na Alhaji Hamisu, na san shi. Ya zo yana faɗa a gaban gwamna cewa yana iya yin oda ta abin nan ɗin fulawa tirela 70, amma yanzu in an yi da ƙyar ake samun huɗu. Tun daga maganar zanga-zangar nan ta taso, duk kamfaninnikan da ya kamata su ba da kaya sai suka riƙe kayan. Sannan ya ce kasantuwar nan yankin ba a yi noma ba da wasu abubuwa, abinci ya yi karanci, sai zamanto irin su taliya da makaroni da indomi da fulawan ana buƙatar su daga waje ya wuce uba. Wanda ya kamata ya samu tirela 70, ya ce tirela 4 ya samu, tirela 4. Ya ce da ta shigo da masu biredi suka zo, ya ce akwai wanda kullum yana yin biredi da fulawa buhu 100, amma lokacin saboda ƙarancin fulawan, abin da suka ce kawai za su iya ba kowa shine buhu uku uku. Wanda zai yi fulawa buhu 100, da ƙyar ya samu buhu nawa? Buhu 3. Ya ce suna siyar da ita 63,000 a lokacin. Da suna siyar da ita buhu 63, bayan fa an ɗan buɗe harkar zanga-zangan nan, ya ce da suka zo suka ce ga yadda za a raba mutane fulawan nan don kowa ya samu. Ya ce a nan take wani sai zo da matarsa, wani da ɗansa, wani da ƙaninsa, su shiga layi. Wanda aka siyan mai 63,000, daga nan wane sai ya ce ya ƙara kaza, wane sai ya ce ya ƙara kaza. Kafin ka ban nan, daga nan wannan yana ya ƙara, wannan yana ya ƙara, sai da fulawar ta kai 80,000 da wani abu, 80,000 da wani abu. Abin da muka faɗa muku kenan, muka ce in kuka je kuka yi wannan abin da sunan wai tsadar rayuwa kuna neman sauƙi, billahi lazi in ba sa'a ba za a je a shiga bala'in da yafi wanda ake ciki. To wannan fa bai kai ga rugujewa ƙasar ba irin yadda wasu ƙasashe suka yi me suka ruguje. Kuma abin da ya faru, yadda wancan ɗan Sudan ɗin ya zo ya faɗa, ya ce biredi ne ake siya fan 1, gwamnati ta ƙara fan 1, 'yan ƙasa suka tashi suka ce ba su yadda ba. Wa'annan categories ɗin guda biyu da na faɗa muku, da masu son a rusa ƙasa da ɓarayi wa'anda suke so dama kayan jama'a, da suka zo suka shiga ciki, shikenan ƙasa da ta yamutse. Abin da ya kamata su yi haƙuri su siya fan 2, da suka ƙi haƙura ni shi suka dawo suna fiya sam fan wajen 250. Kamar a ce abin da ake siya ₦1,000, aka ƙara ₦1,000 ya koma ₦2,000, sai kuka ce ba ku yadda ba. Da aka yamutsa ƙasa, abin 2,000 sai ya koma wajen 200,000 da wani abu. Ya za ka yi? Abin 2,000 ya koma 200,000 da wani abu, ya za ka yi? To wannan shine abin da suka yi. Da haka sai ya zamanto har kayan masallatai ba su tsira ba. Wai sai gashi cikin waɗanda suka fito zanga-zangan nan, in suka haɗu da sojoji, wai sai ga ana ɗaga wa sojoji hannu, wai sojoji ana son su yi me? Su dawo. Mafi yawanci daga 'yan shekara 18 sai ƙasa, sai shekara 20 da wani abu.
Mafi yawancinsu ba su sanya soja suka yi mulki ba. Eh, yanzu daga rasuwar Janar Abacha kaɗai, kusan ina ganin shine soja na ƙarshe da ya mulki, ko haka ne? Eh, sai Abdulsalam. Ai shi kaga tun da rasuwa yi sai ya karɓa ya handing over, ko kuma gaba ɗaya Abdulsalam bai wuce shekara 1 ba, shekara 1. To yanzu daga rasuwar Abacha, 1990 nawa ya rasu? 1990 nawa? 90 96. To mu lissafa daga 1996 zuwa yanzu shekara nawa? 98 ne? To 98 zuwa yanzu shekara nawa zai bamu? Eh, 26. Na rantse maka da Allah, mafi yawancin wanda suka fito zanga-zangan nan, billahi lazi ba su ma san sanda Abacha ya mulki ba. 26. To na rantse maka da Allah, masu wayannan shekarun, tun da kaga wanda yake da shekara 30 yana da shekara 4, ba zai san sanda Abacha ya mulki ba. Haka ne? Dan a shekara 4 ba zai sani ba. To kafin a ce 'yan siyasa sun lalata ƙasa, da suwa aka ce sun fara lalata ƙasa? Sojoji su aka ce sun fara lalata ƙasa. Dalilin da yasa aka ce su tafi kenan, 'yan siyasa su yi. To haka za a yi ta tafiya, duk sanda wane ya zo a ce bai iya ba, to ya yi gaba. Wanda ya fara daga farko aka ce bai iya ba, ya yi me? Ya dawo. Haka za a yi ta tafiya. Kuma kai kana ganin cewa ai akwai waɗanda shugabanni ne a baya, idan suka jagoranci zanga-zanga, in an gama sai dai su fice su bar ƙasar. Ko dan aka kama ka saboda soja ke mulki, ko ka mutu a gidan yari, ko su kashe ka, ko su yi maka wani hukunci. Wanda yanzu da ake wannan demokaradiyyar a yanzu, abinda mutane suke da ikon su bayyana ko a social media ne, sawa'un malamai ne ko inda ba malamai ba, in soja ke mulki, na rantsi da Allah ƙarya kake ka fito kai magana. Haka ne ko ba haka ba ne? To inda soja ke mulki, ai su fito su wannan jerin gwanan a titi da su, na rantsi da Allah ba su da damar yin haka, ba su sani ba ne. Sannan su sojoji, in dai ba yaudarar su 'yan Najeriya suke so su ba, wanda ke sa limami a gaba ya bi shi sallah, baban shi ya mutu ya mai sallah, ya ɗauko aure ya zo a mai, in akwai sulhu tsakanin matarsa da mamarsa ya zo a mai. Ku duba ku gani, kwanaki na san kun san wani case da ya faru na wata mata a jihar Zamfara da ta fito ta tsine wa ɗanta, wanda hankalin duk duniya sai da kowa ya tashi. An yi haka ko ba haka ba? A nan gurin mun yi magana, amma daga ƙarshe dan Allah, suwaye suka jagoranci bari a nemo maman nan, bari a nemo wa matan nan ai sulhu dan ɗan nan i nemi gafarar mamar, mamar ta yafe mawa? Dan Allah, suwaye suka yi wannan aikin? Malamai ne suka yi wannan aikin. To wanda suke ma mutane irin wannan sallar jana'iza su ne, kamar yadda Malam Ahmad Tijani su Guruntun ya faɗa, duk wanda kaga ya san wani abu wanda zai haɗa shi alaƙa da Allah a doron ƙasa a yanzu, to ba wanda ya isa ya koya mai wannan in ba malamin addini ba. Tun da dai annabi ya bar duniya kuma ya ce fa innal anbiya al ulama warasatul anbiya. In kaga mutum ya zo ya yi sallah da kyau a masallaci, wanda ya koya maiwa kai, sai an zo ɗaurin aure inda za ka gane malamai suna aiki, za ka ga, na rantse da Allah, ko siga mutane ba su iya ba. Sai ka ba mutum lasifika ka ce isiga, sai ka ga mutum ya zo ya ce maka yana neman iri, yadda ka san irin albasa. Eh, duk fa to sai suka ce ba su yadda da malamansu ba, sun faɗa musu magana sun ƙiji, sai kuma suka ce wayan soja ne suka yi me. Kaga wannan yaudara ne. To da kada sojoji su kuskura su rudu da wannan helin ɗin da 'yan Najeriya ke yi. Mafi yawancin su yara ne, ba su san ciwon kansu ba. Sannan waɗanda ba su yadda da malamansu ba da suke musu wannan jagorancin, na rantse da Allah kuma ba yadda za su yi da ku ba, ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Sannan magana ta gaba, maganar da muka sha fita ne cewa a koma zuwa ga Allah. Wani fa yanzu ka ce mai a koma zuwa ga Allah, sai ji kaman kamare shi, saboda rashin sanin Allah. Wai har sai da ta kai musulmi sai ka ji yana ce maka wai Faransa da Amerika da Ingila komawa ce zuwa ga Allah, addu'a ce Allah ya warware mata matsalarta. Ko da kawai mutane ba su san Allah ba. Eh, saboda mutane ba su san Allah ba. Idan kuna so ku gane halin da muke ciki, ɗaya ne daga cikin hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ke mana uquba. Akwai wata matsala da mutane ba su lura da ita ba a yanzu.
Ko kun lura cewa halin da muke ciki a yanzu, maganar abin da ya shafi, ku duba ku ga wasu guraren da yanzu aka yi shuka. Ko kun san cewa ana fama da fari yanzu a wasu gurare, ruwan sama ya ɗauke? An yi shukar tana jiran ruwa, ba ruwa, ta yi mai ruwan ya bushe a wasu guraren. Ka gani? Ko kun san yanzu muna cikin wannan matsalar? Sannan ko kun san cewa wasu guraren da aka shuka abincin yayi kuma Allah yana danno ambaliya ta ruwa, yana zuwa kuma ya cinye abincin? Yanzu dan Allah da wannan ba mu iya, in ba Allah ba waye zai maka wannan? To in kuma wannan an ce gwamnati ce ke da hannu, to shi kuma wannan yanzu a riƙe ruwan sama inda kuka shuka abinci, a je a danno ambaliya ta lalata abincin, aikin waye? Wannan bai isa mutane su gane cewa uquba bace daga wajen Allah da ya kamata a koma zuwa gawa? To sanda kake ce mutane a yi haƙuri a koma zuwa ga Allah, wani ganin yake yi cewa ma dan me zaka faɗa mai wannan magana? Haka wani ke faɗa. Saboda haka wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. Saboda haka mutane ba za mu canza mawkifinmu da matsayinmu ba. Maganan cewa wai constitution ya baka dama, in ka koma fashin bakin da masana harkar shari'a suka yi, hatta ka'idar zanga-zangar limana a Najeriya, in dai sai an bi constitution ne, to na rantse da Allah ɗan Najeriya ba zai cika wannan ka'idojin da wannan sharaɗin ba. Sannan mun faɗa muka ce muku a yanzu constitution ya ba da dama ɗan ƙasa kowa yana iya zaɓar addinin da zai, ko bai ba da dama ba? Masu wannan magana me yasa ba su yi ridda sun fita musulunci sun koma wani addini ba? Saboda constitution ya ba da dama ko bai ba da dama ba? Me yasa suka ƙi ridda? Saboda sun san riddan ba daidai ba ne, shi yasa ko constitution ya ba da dama ba za su yi ba. Ba haka ba ne? To ba ruwanmu da wai constitution ya baka dama, in dai abu addinin mu ba daidai ba ne, mu shi za mu faɗa maka. Dan mu muna magana da kai ne a matsayin ka nawa. Sai ran da ka fita daga da'irar musulunci, in ka yadda mu daina maka magana a matsayin wannan, to sai mu daina maka magana a matsayin wa? A matsayin wannan. Wannan ita ce ka'ida. Da haka abu na kusa da ƙarshe, kamar yadda na faɗa, za mu jajanta mu waɗanda waɗannan ababe suka faru da su a yanzu, tun daga hasarar dukiya da aka yi. Kun ga faruwar wannan abin ya sa waɗanda suke iya taimakon wasu kafin a shiga matsalar nan yanzu sun dawo, sai dai a yi me? Sai dai a taimaka musu. Tsakaninku da Allah, gaba muka ci ko baya aka ci? Baya aka ci. Wayannan misalan ba sai na faɗa muku ba, ababen da suka faru gurare da yawa suna nan. Ka je ka ga wani gurin fa karfen traffic light za ga wani ya hau yana sara fa. An samu mutane sun halatta wa kansu haram, dukiya al'umma da ta gwamnati sun ce ganima sunanta. Saboda mun samu matsala, kaga ɗaya ji ya ɗibo kaya na mutane, amma baban shi ne zai taya shi wa sauke kayan. Eh, sai da muka faɗa nan fa mota za ta zo a nan garin ko wasu gurare kafin a shiga wannan yanayi. Ba an taɓa ba motar taliya a nan Zariya ta zo wucewa daga sallar Juma'a, wani ga daddumarsa ya kakkaɓe ta ya gama sallah, amma ya hau tilela ya ɗibi taliyar mutane ya gida da ita. Eh, to muna jajanta ma waɗanda suka rasa dukiyoyinsu ta wannan halin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su haƙuri, sannan Allah ya mayan musu da sabon arzikin da ya fi wanda suke ciki. Wanda suka rasa rayukansu ta hanyar ba su da hannu a ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ji kansu ya kuma yi musu rahama. Ciki za ku ga akwai wani yaro a nan Zaria da wanda shi yana bayan ƙofa ma aka yi harbi, bullet ɗin ya je ya same shi ya kashe shi. Dalilin da ya sa muka yi ta faɗa muku kenan, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Ku ji tsoron uquba ta saba ma Allah, in ta zo ba ta tsaya kan waɗanda suka jata. Dan Allah, bala'in nan da ya tashi karewa ya kare ne kan waɗanda suka yi zanga-zanga kaɗai? Eh, bai kare kansu ba. To ciki akwai irin wannan yaron, yana bayan ƙofa aka yi harbi, wanda ya harbin bai niyya ya harbe shi ba, shi da bai ji ba bai gani ba, shi kuma da yake raba a bayan ƙofa bai ɗauka lokacin abin yana iya zuwa ya ba ya zo ya same shi. Sai ga shi abin ya zo ya ritsa da shi a nan Zaria an kashe shi. Cikin abin da bai yi daɗi ba gaskiya, baban yaron nan da aka kira shi, ko GOC na soja ne ko waye ya faɗa, sai suka ɗauki ₦300,000 suka ba shi. ₦300,000 nan a yanzu ana maganar minimum ɗin albashi Dubu nawa? 70,000. Wanda a lokacin da aka yi wannan rasuwar, har gara su zo su jajanta masu ce to za a duba, za a yi wani abu. A ya fi a ce a ɗauki ₦300,000 nan take a bashi, don abin da za a ɗauka shine mai wannan an bashi ne a madadin ɗan shi. Duk da mun san cewa diyar rai a musulunci a Najeriya bai wa, don yanzu in za a biya diya fa ya kai kusan naira miliyan 400 da wani abu ba. Amma a ɗauki ₦300,000 a ba baban yaron nan. Wannan abun tsakani da Allah muna ganin gwamnati ya kamata ta shigo, tunda an yadda cewa abin nan ya faru ta hanyar kuskure ne, ba ganganci ba. Kuma a irin nan gaba, la'akari da masu zanga-zangan nan sun kasu wa'annan kasan, to muna ganin hatta tear gas ma a gurin zanga-zanga ya kamata a daina harbawa, a nemo motar ruwan zafi, gwamnati ta karu. Saboda haka duk wanda aka watsa mai ruwan zafi cutan ya je ko kuwa. Amma in aka harba tear gas, ko kana zaune a gida, billahi lazi haka zaka dinga tulle makwal makwal, kai baka je gurin zanga-zanga ba. In kana da asma ta tashi, mai wata cuta ta yi mai ta tashi. Saboda haka muna ba gwamnati shawara a irin waɗannan matsalolin, duk inda ake tunanin abin zai faru, to ya kamata su ƙaro tankokin ruwan zafi ne, wanda ya je tare abin gaba da gaba shi ta shafa. Amma har ba ko da tear gas ne, to wani lokaci yana cutar da wanda ba shi da alaƙa da abin, ballantana harba harsashi, wanda harba harsashin ne ya jawo aka samu wannan matsalar. To tun daga gwamnatin tarayya da kuma ita kanta hukumar soji da gwamnatin jiha, muna buƙatar wannan uban yaro ya kamata a yi masa adalci. Ba da wannan abin ya kamata a ce an lallashe shi ba, an ba shi haƙuri da shi, tunda an yadda cewa wannan abin jami'an tsaro ne suka yi, kuma wannan abin kuskure ne. Lallai muna jajantawa akan wannan abin da suka faru. Hakanan mutanen da suka ji ciwo, ba su ji ba, ba su gani ba. Ku duba za ku ga a wannan munasabar fa da ta faru, kun san kwacen waya da an ka dinga wa mutane da kwacen mashina. Kun sani, za ka fito da waya ka kana ɗauke kai, wasu sai zo su zagaye ka, sai su karɓe mai azzalimi hadda mashina. Akwai waɗanda a gabansu, cikin waɗanda muke tare da su a nan gurin, a gabansu an kwakwace ma wasu mashina. To yaushe kuna azzalimai kuma kuna so haka kawai Allah ya ƙyale ku ku zauna lafiya? Eh, an wa mutane kwacen wayoyi a wannan munasabar, an jima wasu ciwo garin ƙoƙarin sai an kwaci kayansu. To da waɗanda aka yi makwacen kaya irin waɗannan da waɗanda aka zalunta irin waɗannan, duk muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya musu mafita akan abin da ya faru. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, kamar yadda na faɗa, tunda ba mu fara karatu da wuri ba, matakan da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa mai girma gwamnan jihar Kaduna da alkhairi. A matakin farko, kun ga da 'yan zanga-zangan nan suka fara fitowa, dukkan mataki da amfani da ƙarfi ya hana cewa kada a yi a kansu. Amma kuma mun ga bai hana ba, sai da suka je suka ƙona Castelia, sannan suka ƙona wanawa, eh? Sai da aka fara fasa ina bank. Kaga nan Fidelity Bank na nan, nan gadar sama sun kafa UBA na bypass ko suka je suka fasa. Sannan aka zo aka fasa Castelia. Castelia nan akwai mashinan mutane da suka saba doka aka ajiye, akwai motocin wa wayanda za a ƙone an ƙone, wayanda za su ɗiba sun yi mai. To abin da fa wasu dama suka dinga cewa kenan kafin a shiga zanga-zanga, in an fita wani ba zai dawo ba sai da keke napep fa. Eh, to tare da haka fa, amma mai girma gwamna ya hana a yi amfani da ƙarfi a matakin farko. Kuma akwai bayanai na jami'an tsaro cewa akwai waɗanda suka shigo zanga-zangan nan suka yi ƙoƙarin yamutsa ta, wanda su dama zanga-zangar addini ce a gurinsu. Shi yasa dama muka ce muku, yanzu na fitar da rahoto cikin karatun da ne a baya. Iran da suka, ku gane mutanen nan macuta ne, mai yaudara ne. Da aka yi wa Iran zanga-zanga a ƙasarta, sai da ta kashe mutum kusan 500 fa. Sannan ta ɗaure kusan mutum 20,000, sannan kuma ta kai mutum huɗu gidan yari, aka yi masa hukuncin kisa a Iran fa.
Ita a ƙasar ta bata yadda a yi mata zanga-zanga ba, tana iya kashe mutum kusan 500, amma sai su zo nan sai su ce muku yin zanga-zanga addini ne. Haka suka yi. Saboda haka ya hana yin amfani da ƙarfi a matakin farko. Amma kuna kallon a matakin farko akwai ɗan sandan da da ana tsammanin ya mutu, daga baya ba mutuwa ba, dukansa aka yi aka sumar da shi. Abin da ya faru ya faru. Hatta wannan dokar, in banda yanayin da Kaduna ta fara ɗauka, kuma kun san dama kafin a shiga zanga-zanga nan hasashe ya nuna cewa da Kaduna da Jos da Abuja suna daga cikin santocin da ake so in an fara zanga-zanga a juyar da abin ya koma rikicin wa addini. Daga nan sai ƙasar ta ɗauka, sai abin ya ɗauki wani sabon salo. Amma duk da haka mai girma gwamna ya hana yin amfani da ƙarfi a matakin farko. Kuma za ku ga matakan da aka ɗauka ne ba a da rahotanni cewa ga adadi na mutanen da aka kashe a jihar Kaduna. Saboda haka ƙarƙashin wannan muna yaba masa gaskiya da matakan da ya ɗauka wajen daƙile abin da kuma ba a matsa al'umma ba, an saka ta an takure ta cikin kunci. Wannan dokar da aka saka saboda maslahar ita mutanen ne. In ba dan da aka yi haka ba, da an bar mutane sun ci gaba da fita, to na rantse muku da Allah da waɗanda za su yi hasarar dukiyarsu su ya fi hasarar da aka yi. Haka za a ci gaba da yi. Saboda haka shi yasa za ku ga dokar da aka sata daga 8 na safe zuwa 6. Yanzu ba yau bane, a yau da aka tashi maimakon a ƙara ta daga ƙarfe 6 na yamma a ce zuwa ƙarfe 10 ko, sai aka ce an yi suspending ɗin dokar ma gaba ɗaya, babu ita. To akan wannan gaskiya muna yaba mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kuma yi riko da hannunsa akan irin waɗannan matakan da yake ɗauka don jihar Kaduna ta ainihin wato zauna lafiya. Sannan abu na ƙarshe shine ƙaddamar da rabon taki da yi a jiya, don ku fahimci cewa ita gwamnatin tarayya da gaske yanzu tana so mutane su koma gona su yi mai. Yanzu jihar Kaduna kaɗai jiya mai girma gwamna ya ƙaddamar da raba taki tirela 500. Tirela an yi shi categories categories. Akwai ɓangaren abin da ya shafi shugabannin al'umma, sawa'un masu addinin Musulunci ko masu addinin Kirista, akwai ɓangaren manoman, akwai ɓangaren sarakuna. To kuma kusan fa yadda kaga an ce jihar Kaduna ta ƙaddamar da tirela buhu 500 na takin zamani za ta gabatar don a koma a yi mai a yi noma, kusan haka fa gwamnatin tarayya, jihohin da ta san cewa suna da alaƙa da noma, haka ake gabatar da takin nan. So a irin wannan mawƙifin dole mu jinjina wa gwamnatin tarayya haɗe da gwamnatocin jihohi da za a ba su abu su fito su ƙaddamar da abin da aka ba su don abin ya isa zuwa ga ainihin wato al'umma. Sannan magana ta ƙarshe, maganganunmu bai ma wasu daɗi, amma su yi haƙuri, haka maganar take. Wace magana ce? A fa fahimci yadda shi mai girma gwamna ya faɗa, ku duba ku gani a speech ɗin da zai bayan matsalar nan ta faru. Don Allah maganganu ne a matsayinsa na shugaba na lallashin mutane, kuma maganganu ba ne lallashin mutane? Ya faɗa wa al'umma magana mai kyau wacce ya kamata ya faɗa musu, ko bai faɗa musu ba? A cikin maganganunsa har kiraye ya ce dukkansu ya kamata a ji tsoron Allah a matsayinsu na shugabanni, kuma shugabannin ya ce har da shi, shi ma bai cire kansa ba a ciki. Sannan kuma a ciki ya yi magana cewa in an koma baya shekara kaza, waɗannan matsalolin da muke fama da su, banditiri da waye da waye da waye, ai babu su a nan. Daga baya matsalolin suka yi me? Wasu wanda suke ziga ku suke cewa a yi zanga-zanga yanzu, a baya lokacin da wato waɗannan matsalolin kafin su kai haka, su suke da damar amma ba su gyarawa ba, amma sun koma suna zugo mutane suna cewa a yi zanga-zanga a yamutsa ƙasa ga baki ɗaya. Amma tare da lallashin mutane da faɗa musu maganganu masu kyau, wannan duk bai sa mutane a matakin farko ba abin da ya kamata su janye mara kyau kasi. Alhamdulillah, muna gode ma Allah, a jihar Kaduna Allah ya taƙaita abin idan ka haɗa dangane da wasu jihohi yadda abin ya faru ya ainihin wato ɓaci. Saboda haka irin nan halin da Najeriya take ciki a yanzu, Allah ya faɗi cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Na zo a nan gurin ne muka yi karatu ne maganar subsidy. Na rantse da Allah sai na ga mutane suna ta ɗaukar abin ana ta yaɗawa, har wani ma yake ganin to alga ta malam, to ko dai ana rufe ƙofa da kai a Abuja ne shi yasa kai ma ka zo kai wannan maganan. Ba haka bane ko ɗaya.
Kafin a cire subsidy, a ƙa'idar kuɗin mai a gwamnatance, dan Allah nawa yake? Eh, 180 da nawa? Da biyar. Dan Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, muna ganin yanzu zai yi akwai ran da mai zai koma 185? Abin da na faɗa kenan a nan gurin, mutane suna tsammanin a cire shi gaba ɗaya, mai ya koma kamar yadda yake kafin a yi wannan ƙarin, a ce an ci ya koma 185. Eh, a
Ko kai aka baka baka iya.
Ka gane? So yanzu na faɗi daga cikin dalilan. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a'a, a yi haƙuri yanzu. An gane abin da nake cewa? Yanzu kun ga ana maganan minimum ɗin albashi dubu nawa? 70,000 da wani abu. A yi haƙuri don Allah, algata malam, a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri. Yanzu ana maganan minimum ɗin albashi 70,000 da nawa? Eh, masu cewa a cire subsidy, amma fa ba su ce kuma a cire ƙarin kuɗin albashin da aka yi ba. Ko sun faɗi wannan? Yanzu ɗauko misali ka bayar jihar Kaduna da aka tafi, tana cikin matsalolin da shi mai girma gwamna yake magana akan matsaloli na bashi. Wani watan ana iya turo biliyan 10 daga federal government, amma yana shiga asusun gwamnatin jiha ana iya cire biliyan 8 a bar biliyan 2. A 30,000 30,000 ɗin da za a biya albashi, sai an sake nemo wa daga wani guri sannan a iya biyan me. Idan aka ƙara a matakin jiha ya kai 70,000, a 30,000 sai an ciwo bashi. Idan an dala ragowar 40,000 da wani abu da za a cika a biya albashin, ina za a nemo shi? Eh, to shine abin da nake nufi da na yi magana. Sai na ce sannan kuma in za a yi adalci, kafin shi wannan ya zo ya cire, waye ya fara yin shimfiɗar da aka ciccire abubuwan nan? Shi wancan da ba namun ba, ina nufin da ba ɗan nan ɓangaren ba, tunda addini ya haɗa mu da shi, ai namu ne ko ɗan nan namun na yankin. Sai na ce tsakaninmu da Allah mu faɗi gaskiya, waye zai samu litar kalanzir tana ₦50? Galan idan ka je gidan mai bai wuce ₦250 ba, amma kafin ya bar gwamnati sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. Waye ya fara yin wannan? Namu ya fara. Sai na ce me yasa aka ja baki aka yi shiru aka ƙin komai? Kuma ai kalanzir kowa ya san ba masu kuɗi bane suka fi amfana da shi. Wake amfana da shi? Aka koma amfani da wa? Da gawayi. Lala, me yasa ba a tashi matakin da aka ɗauka ba? Kuna ganin lokacin da an ɗauki irin wannan matakin akan shi wancan da ya fara, wannan ya isa ya zo ya haka? Amma me aka yi? Shiru aka yi. Waye ya fara cirewa gas ka subsidy? Namu ne ko? Kaga shi ya fara. Na ce ku je ku binciki kamfaninnika da manyan motoci da duk inda ake harka, daga sanda aka cire subsidy, kukan da suka dinga yi da matsalolin da suka shiga da yadda abubuwa ya tashi daga ɓangaren su. Waye wannan? Na ce waye ya fara rufe mana boda shekara 8? Ya zo ya samu shinkafa ba ta kai 10,000 ba, ya rufe boda. Kuma duk mun yadda cewa rufe bodan nan yana cikin abin da ya taimaka mana gurin shiga matsala. Masu yi aikin yi a yankin suka rasa wa aikin yi. An yi haka ko ba haka ba? Waye ya fara? Malam, da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Ina karatu kana zama? Ba ka zama. Ina karatu kana magana, wannan rashin kunya ne. Ba ka karatu ina zama kana mun magana, wannan rashin kunya ne. Wallahi rashin kunya ne ƙwarai. Kai ba kai respecting ɗin shekaru karatu na ba, sai in girmama shekarunka. Kwarai, ina karatu kana zama ne? Kakka ƙara mun magana. Kwarai, na faɗa ma. Wala rashin kunya ne. Ina karatu ba zama yake yi ba, ko kuwa? Eh, shi ne ina karatu, ai ina daga cikin abin da na sa ka'ida. In ina karatu, duk wanda muke karatu da shi, ina tattauna matsala, ya san sanda na faro ta.
Da abin da nake faɗa ko ina karatu, ba zama kake yi ba, ka zo kana challenge ɗina. Wala wannan rashin kunya ne, ka gane? Sannan maganan aikin haji, dan Allah waye ya taɓa subsidin aikin haji? To dan ana jin tsoron wani mutum sai a ki faɗa? Ai mun ce Allah ne ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abin da muka faɗa kenan. To in wani yayi, in mun faɗa mun ce ba daidai ba ne, in namu yayi, in an zo mu faɗa mu cewa wannan shine adalci. Amma lokacin da namu zai yi mu rufe, sanda wani zai yi mu yi me? Ina maganan adalci yake a ciki? Ba maganan adalci a ciki. Maganan nake faɗa kenan. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.